Ka mana sutura. Da haka a gaba za mu yi magana kan hadisan, za mu yi magana a ƙofar tuba, za mu yi magana ya ake magance wannan insha Allahu. Sannan daga ƙarshe za mu cika ce da abubuwan da ya shafi na tsoratarwa game da abubuwan da malamai suka yi. Malami ne ya je ya yi wanka ga wani mutumi da yake aikata wannan, aka samu irin menene da menene ake ta samu a jikinsu. Zan ba ku guda ɗaya sai in sauka. Bayar wani bawan Allah ne, malami ne, domin a khutuba yake gabatar da wannan. Yake cewa yana zaune wata rana sai aka dinga bugo mishi waya, ana ta an gayo mishi waya. Ya ɗauki wannan wayar sai yake cewa, malam, dan Allah muna buƙata ne ka zo ka yi wa mamacinmu wanka. Wanka eh. Ya ce ku samu wani, sai ce a'a, mu muna ganin kusancinka ga Allah da kuma yanayinka, da Allah ka taimaka in zai yiwu ka zo ka masa wanka. Ya ce a cikinku ba wani ne? Sai suka ce eh, akwai mutum uku ‘yan uwansa. A wannan lokacin malamin ya ɗauko hanya ya zo, ya ce ya zo suka samu su ne masa wanka. Ya ce wallahi tallahi ya samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su kamar wannan gawar ba. Ya ce zo samu mutum ne mai ƙiba, ana wankan nan, wankan ita kanta gawar tana wahalar da su. Da haka wata rana za mu yi lacca ku ji kalolin gawa kawai, kalolin gawa, ya gawarwaki suke kasancewa, ya kuma ake jin yadda wankan gawan take zamowa mai sauƙi da wacce take ba da wahala. Ya ce tun daga lokacin suna wankan da suna jin cewa anya wannan me yake yi. Ƙarshe suka kai suna juya shi, suna zuba ruwa suna wanke shi. Ya ce wallahi tallahi farin mutum ne, sai gashi nan ma'ana baki yana bayyana a jikin shi, yana canjawa zuwa baki, sai da ya yi wuluk kamar gawayi. Ya ce suka ɗauke shi, kan su ɗauke shi sai wani wari ya fara bayyana a jikin shi. Suna ɗaukan shi warin nan yana ƙara bayyana, suna ɗaga shi daga makwancin nan suka sa shi a likkafani. Ya ce wallahi ba wanda ya iya tsayawa a cikinsu saboda ɗoyi da wari kaɗai da wannan gawar take. Suka fita da gudu suka batta a kan ne likkafani. Sai je samu ɗan babban shi, sai ce wani dan Allah me ka sani game da ɗan uwanku? Anya yana yin sallah kuwa? Sai ce yana yin sallah. Malam ku taimaka ku ƙarasa. Ya ce a wannan gaba, ya ce to shi kenan, ta yiwu zai shiga cikin zimmarka, cikin zimmar Allah, tunda ya kasance yana yin salloli. Ya shige gaba, ya ce wallahi duk wanda zai shiga gurin sai da ya sa max. Ya sunan abu? Max, abin da ake rufe hanci da shi, haka ne? Max. Mun gane wannan da ke ko? Ya saka, ya ce kowannen, ya ce shi da ya tashi sai da ya dublin ya saka, kuma an buɗe kullum nawafi, dukkanin wunduna da ƙofofi, amma wallahi tallahi suna shiga ciki. Haka suka samu wannan ɗoyi yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, da ƙyar suka naɗe shi, suka je suka samu rami, aka samu waɗansu suka je suka same shi suka sa shi a rami. Wa zai yi sallan? Kowa in ya zo gurin ƙarni da wari da yake yi, sai da kowa ya guji gawa. Da ƙyar aka samu waɗansu suka yi ta ɗaɗɗaura hancinsu, aka je a guje-guje da gudu, ya ce suka yi wannan aiki, suka fito a guje, aka zo aka kai shi kabari, aka je aka binne shi. Bayan kwanaki sai ɗan uwan shi nan, ɗan babban shi da muka faɗa, ya buga waya, sai taho ya samu malamin yana kuka. Ce ma yi biki ka, me ya kukantar da kai? Sai ke cewa ai Yana tsoron ƙaryar da ya yi. Sai abin nan sai yake cewa na zo ne game da ɗan uwana. Sai ya ce o rannan wato jiya ƙarya kai mana kenan, ko ɗazu ƙarya kai mana. Sai ya ce da ya tsaya a iya ƙarya ne kaɗai, kila yana ganin abin da sauƙi. Ya ce wallahi wannan bawan Allah ya mutu na farko tukunna ya gama yin luwaɗi ne ya mutu, ko wanka daga tsaftace jikinsa daga janaba, in sunan wannan abin janaba, ya ce bai yi ba. Sannan kuma da sigari a hannun shi ya cika. Sannan kuma shi tun da ya san shi a matsayin sa da shi, ya ce wallahi bai taɓa ganin ya yi alwala ya sallah ba. Ku duba irin wannan mummunan aiki, ku duba irin wannan fitina, ku duba irin wannan bala'i wanda daman kar ka yadda ka fara barin shi yana da wahala. Sai dai za mu zo mu faɗi ilaji, magungunan shi a musulunci, kamar yadda likitoci suke da magungunan shi gwargwadon iya yadda likita ya bayani. Mun kiyaye wannan da kyau ko? A iya yadda suke iya yi a health. Allah ya mana sutura. Wanda duk kuka san yana neman fadawa cikin irin wannan, ku tsare shi. Za mu zo mu ba ku kissoshi irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Da haka saboda ku ji mai ƙarshen aƙibar waɗannan mutanen. Akwai wanda makaranta suka taso suka bi suka yi wannan abin, shi wanda aka yi abin da shi ya ɗauki jakar shi ya dawo gida ya bar wancan a ɗakin ya mutu. Za mu zo mu kakkawo menene aƙibarsu ta kasance. Allah ya rufa mana asiri. Sannan kuma yaya ne tsarkaka kan rai waɗanda suka tuba ɗin nan suka koma zuwa ga Allah, ya ƙarshen su yake kasancewa. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Zan bar lokaci.